Sallama bai kamata a ce ta gagare ka ba. Kamar yadda waɗansu daga cikin al'ummarmu, ko dai gargajiya, ko son turanci, ko son boko, ko kuma son koyi da turawa, da son nuna wayewa, za ga ya sa mutane suna barin sallama. Yanzu ka duba abin bakin ciki, musulmai a makarantunmu na boko da wurarenmu na aiki, za ga galibi an zo ba sallama ake. In ga zo sai dai kai tafe, ka bubbuga, ka kwankwasa kowa, kok kok kok, sai ya ce ma wi, shigo. Wanda ka kwankwasa ma ƙofar musulmi ne, kai da ka kwankwasa ƙofar musulmi ne, dukkan ku musulmai ne. Amma yanzu an zo wajen aiki ne na harkar boko ce, harkar wayewa ce, harkar ci gaba ne, nan musulunci bai shiga. Waye gaya ma musulunci ko ina yana ainihin shiga? Da haka alakkol ne ka zo za ka shiga class, sallama ya kamata kai ka ce assalamu alaikum. Mai karantar da kai musulmi ne, wanda ke cikin musulmai ne, kai ma musulmi ne. Me yasa za ka ajiye musuluncin ka bakin lakkol ka shigo lakkol a ciki ma ka shiga da shi? Da haka in ka haɗu da mushe, ko ka haɗu da sarki, ko ka haɗu da mai kuɗi, ko ka haɗu da talaka a ma'aikata ko kan titi ko ina ne, ya zamanto gaisuwarku ita ce assalamu alaikum. Saboda sallaman nan yana maka addu'a ne, albarka yake roƙa ma, ya gai ka samu lada, ka maida mai ka samu lada. Amma dan ka ce mutum bonjour ko bonsoir, ba abin da zaka samu. Ina kwana, ina yini, wannan duka babu wata lada zaka samu. Bai ma addu'a ya ce ma ina kwana, kai da ka tashi ka san inda yi, baka san inda yi ba. Ina yini, baka san inda yini yake ba. Kawai al'ada ce. Bayan assalamu alaikum, in mutane na su gaiso su ta al'ada, bayan kayan mutum sallama ya karɓa, ina kwana, ina yini, bonjour, bonsoir, ko man, duk waɗannan abubuwan su zo daga baya. Amma ya zama to abu na farko wanda musulmi zai gabatarwa ita ce sallama. Ko kuma lokaci kashi mutum ya ce an dami mutane da sallama, ko da yaushe assalamu alaikum, assalamu alaikum, sallama ta yi yawa. Sallama da ka san ma'anarta da ba za ka ga yawanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san alkhairin da ke cikin sallama da fa'idar da ke cikin sallama, annabi yake cewa musulmai, idan ɗayanku ya gamu da ɗaya ya yi mai sallama, idan aka samu icce ya shiga tsakaninka da musulmi, ko kuma wata katanga ta shiga tsakaninku, ko wani dutse ya shiga tsakaninku, annabi ya ce kuka sake haɗuwa ku yi sallama. Kaddara kuna taya ku da abokinka, sai ga wata mota sai ta raba ku, kuka kewayo kuka haɗu, to sai ku ƙara sallama. Saboda gaba ɗayanta alheri ne, lada ce, addu'a ce, fatan alheri ne. Da haka sallama ba ta yawa. Ka tashi daga wajen mutane ka dawo, sai kai musu sallama. Ka hita za ka sake shigowa kai sallama. Babu abin da ke ciki sai alkhairi da ainihin albarka wadda ke ciki.